Kwamishinan jihar Kano ya ce babu hawa, rikici ya ɓarke tsakanin Fresh AB da Fati ɗan Yarabawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wannan kwamishinan 'yan sanda, wato Ibrahim Adamu Bakori. To fa ya ce fa babu hawan sallah. Sannan ya ƙara da cewa ba a yarda a ga wani yana kilisa ba ko kuma dai duk wani abu da ya shafi hawa ko kuma dai abu da ya shafi doki. Sannan ya ƙara da cewa an tattauna da gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya ce shi ma ya yarda da wannan, domin kuwa in dai aka ce sarakai biyu za su yi hawa a Kano, to tabbas za a yi rikici har ta kai ta kawo ma ana kashe-kashe. To don haka ne aka soke hawan sallah. Sannan ya ƙara jan kunne ga duk wanda yake shirin ma zai fito da dokinsa domin wai hawa ko kuma na abu, to da ya janye. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Muna muku barka da zuwa a hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano. To, ga mu tsaye tare da shugabannin jami'an tsaro na jihar Kano kamar yadda kuke ganin mu nan. To, mun tace bayanai na sirri da muka samu daga ɓangarori daban-daban. Mun kuma ba gwamnatin jihar Kano shawara, mun zauna da su mun yi shawara, mun ga cewa hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro. Hawan sallah zai iya kawo a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. To, a wannan ne muka zo mu gaya muku, mu gaya mutanen jihar Kano baki ɗaya, babu hawan sallah, babu doba, babu kilisa, ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a cikin ɗaukakin dukkan jihar Kano. Sannan muna gaya ma iyaye su ma 'ya'yansu magana su kiyaye abin da zai jawo tashin hankali da fitina. Sannan duk wanda za su je su yi ibadarsu ta sallar idi, a shirye muke baki ɗaya nan mu ba kowa tsaro da kuma mu tsare dukiyoyinsu. Kowa na iya yawon sallan shi, ya yi shagulan sallan shi ba tare da ya tada zaune tsaye ba. Sannan kuma ba za mu yarda mu ga mutane na yawo da makamai ba suna tada hankali, to wannan ba za mu amince da shi ba ko kaɗan. Duk kuma wanda ya yi zai fuskanci shari'a kai tsaye ba tare da wani tsaiko ba. To, da wannan ne muke cewa Allah ya sa mu yi sallah lafiya, mu ga mu shagun lafiya, mu gama lafiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya barke tsakanin Fresh AB da Fati ɗan Yarabawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wa'annan shahararrun celebrities ɗin nan da Fresh AB da kuma wanda take son sa, wato Fati ɗan Yarabawa. Inda a kwanakin baya kowa ya sani Fati ɗan Yarabawa ta fito tana kuka tana cewa dan Allah Fresh AB ya ce yana son ta. To yanzu kuwa mai afkuwa ta afku, domin kuwa sun haɗu a wani live video inda Fresh AB ya fara ce mata a gaskiya bata masa adalci ba, domin kuwa tana nuna kamar bata san sa ba, amma kuma suna yin magana. Don haka dan Allah ta daina fitowa tana kuka tana cewa tana son sa. Sannan ya ƙara da cewa har ta kai ta kawo ma in ma editing ne na bidiyo zai dinga mata tana ɗorawa, amma dan Allah ta daina nuna kamar bata san sa ba. Ai mutane sai su ɗauka kamar yana mata wulaƙanci ne. Masu sauraron mu, ba zan da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ake suna gaya min in gaya, na rantse da girman Allah duk bidiyon da na yi ba wanda ya tsayar da ni ya ce Fati yau ki ce kaza ki ce kaza, babu. Saboda abin da yake cikin zuciyata na fito na faɗa.
Shi ni zuciyar ne yana ta ina ne?
Maka idan baka fahimce ni ba, ai akwai mutanen da suka fahimce ni, ka gane?
Ya ki ji mana. Ai tun da kika ce ki ji tun da farko kin fara abun like da wasa kika fara posting, babu ai kin nuna ba serious kika ɗauki abun ba. Da wasa kika yi bidiyon. Babu abun
Ka bari dan Allah kar mutane su yadda da gaske bana so ni idan maganar nan zaka min zan iya sauka dan Allah. Ka san me yake damuna, amma a hakan da fito na tsaya na saurare ka. Baka sani ba kuma kana neman kai ma ka ƙara ɓata.
A'a, wani irin bata miki da ki ji abin da kika gaya na ƙara maimaita miki, kin ce kin yi abun like da farko da wasa. Kin gane?
Amma tsaya, wallahi tsaya, ƙarya kake ka ce ka san bana son ka, wallahi ƙarya ne, ka sani.
A daman ni makaryaci ne mana, ina zan sani, kuma ba shiga zuciyar mutane nake ba.
Ai abin da yake raina na faɗa maka. Saboda nan a gaban mutane nawa ne akan gidan?
Amma kin sa akwai makiyin da yake shigowa, zai shigo ma ta rigan masoyi.
Me?
Akwai makiyin da zai zo ma ta rigan masoyi, duk yanda kake da gane masoyi ba za ka taɓa gane shi makiyinka bane, kin gane? Akwai masu wayan.
Ina roƙon Allah kar ya sa in sanadiyya na wai in cuci wani, saboda na san mutuwa zan yi, kuma mutuwa ba ta da tabbas, ban san yaushe ne ranar mutuwa na ba. Idan na je na cutar da kai, idan na mutu kenan, ni kuma me zan je in tarar? Dan Allah na yin abin da kai
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Gaskiya.
Ba wani Allahu akbar.
Ni abin da nake so da ke yanzu, yaushe da daina daura season ɗin nan na hotuna?
Har sai lokacin da ka fito ka ce, "Fati, ina son ki."
So wani kala? Tsaya tsaya, Fati, Fati dan Yaraba, ina son ki, amma ba wai so na soyayya ba, so tsakani da Allah nake miki. Yanda kika fito kika nuna duniya kina so na, an zage ki, an zage ni, ni ma, kin gane? Ina son ki, amma ba batun soyayya. Ke kina TikTok, ni ma ina TikTok, kawai tsakanin mu abota ne, kallon kaman abokina nake miki. Kin ga ba zancen soyayya.
Ni ba maka kallon aboki, kallon masoyi nake maka har raina.
Na shiga uku.
Wai ina tambayar Lil me number waya, wai ban da number.
Ba na gaya ma abu yake ba.
Yanzu kenan fim nan ba zai taɓa ƙarewa ba kenan. Eh?
Ta sami.
Tambayan ki nake, yanzu kenan fim ɗin nan ba zai taɓa ƙarewa ba kenan.
Wai fim.
Eh?
Allah ya fahimtar da kai. Allah ya nuna min ranar da zaka.
Allah ya me?
Allah ya fahimtar
Zan yi me?
Ya nuna min ranar da zaka fahimta. Ai duk kai kake janyowa maka cewa ƙarya ne, duk kai kake janyowa, kai ta janyowa.
Zan yi me? Ki ji, next idan zaki yi bidiyon kuka ba, idan zaki zuba ruwan karki a bidiyon ki fa, idan kin zuba haka, idan an ce miki action tukuna sai ki saukar rakan, saboda a wajen zuba ruwan irin yana zubewa tun farkon bidiyon ma yana dan zubewa haka.
Ai ko me za
Wannan na miki gyara ne a matsayina na content creator dan uwanki, kar a samu discontinuity a gaba irin a ɗaukan da za a yi next. Idan an zuba miki ruwan a idon ki ko kuma kin zuba, idan kin daga kanki sai an ce action tukuna zaki dan saukar kai abin nan.
Ai duk abin da zaka faɗa raina ba zai taɓa ɓaci.
Har da rantsuwa suka yi a bidiyon.
Yanzu kin fito kin ce wai waye ne baki miliyan 1 akan wai ki fara san shi.
Yanzu tsakani da Allah wannan ki tabbatar in gaskiya ne to wallahi.
Eh, tsaya tsaya tsaya, bari ma, bari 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 bari. Me zaki mun?
Zan iya baka namban shi sai ka tambaye shi shi.
A matsayina na me zan tambaye shi?
A matsayinka na wanda bai yadda ba, ni ba zan taɓa iya baka amsar tambayan nan ba. Zan turo maka da namban shi ka kira shi.
Me zan yi da numban shi? Ina da lokacin kiran shi ne?
Tabbatar da gaske ne.
Wai tsaya.
An baki.
Kin ga alert ɗin da gaske ko kuma me? Alert ɗin miliyan 1.
Zan tura mai WhatsApp ya
A'a, alert ni alert yanzu zan yi, ni ma zan yi miki creating alert na miliyan 50 ma in tura miki creating alert, kuma ke ki zama wise. Ke kin san waye wannan, kin san waye AB kuwa ko Jos in da ki abinki wai shi sira da shi wai ke nuna receipt na fake receipt number mutum ko wani alert. Yanzu sai miki creating alert ba 50,000 ma, yanzu miliyan 50 ma.
Wai fa har da rantsuwa miliyan 1 kuma wai ga waya, wai oh waya kan da amma wai an bata.
An baki- A wannan kawai An Wasu abubuwan kina dan ragewa, kin gane ba?
Haba Fati.
Ni kawai jos abin da yasa na ɗauko ki live ɗin nan, ki fahimtar da mutane abin da yasa na ɗauko ki live ɗin nan, ki ji, ina so ki fahimtar da mutane kina da ki ji.
Akwai abin da
Za ta sauka yanzu.
Abin da yasa na ɗauko ki live ɗin nan, ina so ki fahimtar da mutane kina da hanyoyin da zaki same ni in private ki mun magana, amma kika fito duniya kina nuna kaman baki san da ba, kuma na ki kula ki, kina ta kuka, kina taɗa ni da Allah da Annabi. Wai dan Allah ko comment ɗin zagi miki mutane sai tura.
Status ɗin kamata na wani ko?
Har status ina take gani wasu. Na rantse da girman Allah wayanda suke min magana, wani da ya turo min wani
Wallahi a comment ma za a ce baka kula ta, ai wulakanci ne da shi, ai kaza ka san mutane.
Wani da ya turo min wani littafi da na duba ta DM, na ce wannan kuma meye ne? Ko na ga wai akan ta ne.
Wai in kula ta, waya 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 waya. Na bashi number na, nace mun magana. Na bashi fahimta, nace tana da hanyoyin da za ta same ni ta mun magana.
Da ma miliyan 1 ka Ansa.
private. Kaga ga wani ma kaga Kaga you.
tura mai 500.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa kwamishinan jihar Kano ya ce babu hawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan kwamishinan jihar Kano, wato Ibrahim Adamu Bakori, inda ya fara da cewa yanzu fa an janye hawan sallah, domin kuwa duk wanda aka gani da doki ko kuma dai ya fito yin kilisa ko kuma wani abu, to fa za a kama shi a haɗa shi da shi da dokin nasa. Sannan ya ƙara da cewa ba shi kaɗai ya yanke hukuncin ba, har da mai girma gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya ce ya yarda da wannan, domin kuwa in dai aka ce sarakai biyu za su yi hawa a jihar Kano, to dole za a samu matsala. Nan kun ji cewa rikici ya barke tsakanin Fresh AB da Fati ɗan Yarabawa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na wa'annan celebrities ɗin guda biyu, Fresh AB da Fati ɗan Yarabawa. Inda kowa dai ya sani a kwanakin baya Fati ɗan Yarabawa ta fito tana ta cewa tana son Fresh AB, amma kuma Fresh AB yana mata wulaƙanci. To yanzu kuwa mai afkuwa ta afku, ko kuma in ce dama Hausawa suna cewa in kere na yawo, zabo na yawo, don kuwa yanzu sun haɗu a wani live video, inda Fresh AB ya fara da cewa a gaskiya bata masa adalci ba da take cewa baya kula ta, bayan kuma suna magana suna wasu abubuwan daban. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah ta nuna masa irin wannan abun babu daɗi, sai mutane su ɗauka kamar yana mata wulaƙanci ne. Sannan ya ƙara da cewa in ma za ta dinga yin bidiyon ta, ta dinga yin bidiyon ta ma, zai taya ta ma editing. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun.